Labari da ɗumi-ɗuminsa, Rashida Mai Sa'a ta magantu inda ta koka bayan kisan da aka yi a jihar Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo, ko kuma dai mu ce wani faifan bidiyo da muka hango na Rashida Mai Sa'a, inda ta fito take kokawa bayan kisan da aka yi a jihar Kano, inda take magana akan cewar fa ana zargin shi wannan yaro da ya yi kisa ɗan ƙungiyar shan jini ne, amma ba mu da tabbaci, ko kuma dai mu ce an samu wasu faifan bidiyo na Aminu J Town. Duk wanda yake bibiyan mu, insha Allahu za mu kawo muku a labaru na gaba. Amma dai yanzu bari mu shiga cikin kanun labarun, ko kuma dai in ce muhimman labarun. A yanzu dai mun hango Rashida Mai Sa'a, wannan fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood ɗin nan. 'Yar Kannywood, ko kuma dai mu ce tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, a yau ta fito inda ta koka bayan wannan kisa da aka yi a jihar Kano. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Rashida Mai Sa'a yadda take kokawa. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmi da kuma mutanen da suke ta taimakon bawan Allah nan, na zo zan muku magana a karo na biyu sakamakon na yi na farko. Ina ƙara magana ne akan zancen wanda suka biya mishi umara da waɗanda suka biya mai aikin hajji. To ni ina gani a shawarce, umarar da aka biya mishi da zai je, a taimaka a kai shi kamar yadda muke ta roƙa kafin azumi ya fara azumi a can. Tunda yanzu umara ba ta wata ɗaya ba ce ba. Idan ya je aikin hajji kuma, sai a bar wannan kujera da mai girma gwamna Dr. Abba Gida Gida ya bashi, sai ya tafi a tawagar gwamnati, don na san sai ya fi kulawa a ragowar tafiyar da zai yi, tunda yana cikin cabinet ɗin gwamnati, kuma za a rinƙa ɗan caring ɗinsa ana kula da shi. To kuɗaɗen da aka biya mishi da guzurin da aka yi niyyar za a biya mishi, sai a haɗa mishi kuɗinsa, ga account ɗinsa nan, sai a saka mishi a cikin account ɗin shi. Kun ga zai amfane shi ko ba daɗe ko ba jima. Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah, abin da kuke yi, Allah Ubangiji ya saka muku da gidan aljanna. Mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya biya maka buƙata. Kuma ni gaskiya daman ban yi mamaki da abin da His Excellency Abba Kabir Yusuf ya yi ba. Ba wani abu ne da zai bani mamaki ba, tunda na san mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Kuma gida da ya ce zai bashi gida da kuma kai ya ma bashi, tunda faɗar gwamna ai faɗa ce garantin magana. Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma ni a shawarce, a wannan lokacin da wannan ƙadamin da ake ciki, gaskiya wannan bawan Allah ko da ya dawo daga Saudiyya, a yi ƙoƙarin a ja shi a jiki a zauna da shi, ba a bar shi shi kaɗai ya zauna a cikin gida ba. Yawwa, alabashi idan yana samun wanda yake kula da shi, zai ɗan samu sauƙin abin da yake damun shi, saboda zaman kaɗaitaka, mutum ya saba zama da iyalin shi yana kallon su, duk motsin su yana gani, a ce ya dawo shi kaɗai zai shigo gida ya kalli gidan nan ba kowa nashi, to kun ga akwai ƴan lokutan masifa. To Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya sa jarabawar nan da Allah ya ɗora wa bawan Allah nan, Allah ka bashi ikon cin jarabawarsa. Amma abin da nake so mutane su gane, wannan kafa mai kyamara da ake da tambayarsa maganganu da ake, wallahi tallahi duk maganar da yake ba a hayyacinsa yake yi ba. Ku gane irin wannan, kuna kallo fa mutumin nan har yanzu bai yi kuka ba. Har yanzu bai yi kuka ba, sai dai i dafa kai gaba ɗaya, ga halittunsa nan sun canja, wani abu ya fito mishi, ƙasusuwa sun fito mai. To ya kamata a rinƙa tsahirta mai. Kullum muna faɗa, ko magenka aka kashe maka dole a tausaya maka, balle ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Haba, haba, ai rashin imanin yayi. Mai girma gwamna, yadda ka ɗauko abin nan aka ce za a fito da wanda ya kashe Hanifa, Allah isa wannan sanadin ya sa a fito da su. Mai girma gwamna, bari in ƙara tuna maka, akwai a cikin mutanen da ka lissafa, akwai wanda ya kashe Hanifa, akwai wanda ya saka wuta a masallaci, sannan akwai yaron da ya kashe uwarsa da ubansa, ɗan ƙaramar hukumar Tarauni ne, yanzu maganarsa ma ba a yi, yana nan a prison, ina jin ko Goron Dutse ne ko Kurmawa, shi ma wanda ya kashe mahaifiyarsa da mahaifinsa a Kundila. Sannan mai girma gwamna, akwai wannan matar da ta kashe mijinta ita ma a Unguwa Uku, shi ma still dai a ƙaramar hukumar mu ne, da ta kashe saurayinta, tana da aure kuma ta kashe saurayinta. Na san kowa ya san maganar nan. Mai girma gwamna, a taimaka a hanzarta a maka hannu duk a fito a yi musu kisan da Allah ya ce, a fille musu kai, a wurga kan, a soke shi da wuƙa yadda addini ya yarda a yi.
Wannan aikin ka ne, domin kai adalin gwamna ne, kuma mun san wallahi azim za ka yi. Kowa ya san Abba mutum ne na gari, kuma mutum ne mai kirki, kuma mutum ne mai son ya ga ya kyautata wa al'umma. Mai girma gwamna, yanda ka ci alwashin yin wa'innan abubuwa, Ubangiji Allah ya baka ikon cika su. Kuma ina kira ga mashawartan gwamna waɗanda suke jikin gwamna, gwamna yana da abubuwa da yawa a kansa, sai an samu wanda dole a cikin mashawarta da ake sakawa an ci gaba da tunatar da shi akan wannan abin da ka a ɗauki lokaci. Mu roƙon Allah muke ma zuwa Monday duk a haɗa tsinannu a kashe su gaba ɗaya, a kashe su. Wallahi tallahi wannan mutumin ma da son samu ne a bawo ma a ba mu shi Umar ba, a ba da Umar. Kowace mace a jihar Kano ta ɗauko wuƙa a wa mutsiyaci yankan rago, yana ji ana yankarsa yana ihu yana burbuwa, yadda ya rinƙa maka musu keken ɗinki da a yi mishi wannan kisan. Allah ka la'anci wa'annan bayin Allah, Allah ka ƙara tozarta su, ka sa su a cikin wutar jahannama da haba-haba da lazza. Allah ya tsine musu albarka. Kuma kullum ina kamar akwai wani mutum da ya magana a social media akan iyaye maza da iyaye mata, dan Allah dan Annabi a yawaita duk lokacin da za ka yi saduwar aure da matarka ka yi addu'a. Wallahi wallahi rashin addu'a ne yake kawo wannan musiba da bala'in. In ba bala'i ba da musiba da jarabawa, ka ɗauki wuƙa ka dirƙa wa mutum ka yanka shi, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ka kashe su, ka ɗauki wannan kana bugawa, keken ɗinki kana bugawa a kansu. To 'yan sanda sun na bincike, kuma 'yan sandan Kano kowa ya san 'yan sanda ne masu adalci. Duk ɗan sandan da zai zo aiki Kano, ko a kwana yake, wallahi sai ya miƙe hanya santal, don Kano ta Dabo ce cigari, ko da me ka zo an fika. Mai girma shugaban 'yan sanda, dattijon arziki, ƙwarai da gaske ka yi ƙoƙari, kuma wannan abin da ya kasance a lokacinka, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu alfahari da kai a jihar Kano. Menene mu alfahari da kai a jihar Kano? Wa'annan mutanen yau a nuna mana gawar tsinannu an kashe su. Alƙalai, don Allah don Annabi ku yi adalci. Kai wai da wani yake cewa ƙungiyoyi za su shigo, Allah ya tsine wa ƙungiyar da za ta shigo ta kare waɗanda suka yi wannan. Ai alƙalan ba mahaukata ba ne ba. So ina ƙara miƙa godiyata ga gurin waɗannan bayan Allah da suke tara mishi kuɗi. Barista, Allah ya saka maka da alkhairi. Abba Hikima, Allah ya saka maka da alheri. Wallahi wallahi a yanzu muna ƙara yaba maka, kuma ka ƙara daraja a idonmu. Yauwa, domin duk mutumin da zai tsaya irin wannan ba kowa ne zai tsaya ba. To mai girma Abba Hikima, ina ƙara ba da shawara akan kujerun nan na maka da aka bashi. Mai girma Abba Hikima, da Allah kujerun nan a karɓe su, tunda kuɗi ne ake zuwa a biya. Idan ma kujerar ce in an bayar, a baka kuɗin ka sa mai account kamar yadda ka je ka sa mai wannan kuɗi da muka gani miliyan 23. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya taimake ka kai ma a ciki, ya duba gabanka da bayanka. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya duba shi, Allah ya yaye mishi, Allah ya cire mai kunci da damuwa. Mai girma Abba Hikima, a nemi talbina a ta dama wa mutumin nan yana sha. Allah ya saka.
To masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai da Rashida Mai Sa'a ta ba da shawarwari bayan kuɗin da aka haɗa wannan bawan Allah kimanin naira miliyan 25. Inda a yanzu dai kowa mai taro sisi ya tattaro abin da yake da shi ya haɗa wannan bawan Allah domin a samu a faranta masa, amma dai duk da an san ba za a taɓa goge wannan tabo daga cikin zuciyarsa ba. Inda a yanzu dai ta ba wa mai girma gwamna shawara da a sa shi a cikin mahajjatan da za su tafi, domin kuwa idan ya ga yana ƙarƙashin kulawar gwamnati dole hankalinsa zai kwanta, amma idan aka tura sa shi kaɗai zai ga tamkar cewar an bar shi shi kaɗai, ko kuma dai an bar shi da kaɗaici. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,